Kasuwa ce, ina harkar firshin, ina lemu da yawur. Zanen juyin mulkin da aka yi, wallahi a cikin wahala muke. Saboda ga wutar lantarki ta yi wuya.
Ladi, kamar yadda muka canza sunanta don kare ta, na zaune ne a Zindar, birni na uku mafi girma a Jamhuriyar Nijar, wanda kuma ke kan iyakar Najeriya. Bayan rufe iyaka da ƙaƙabawa ƙasar takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta yi sakamakon juyin mulkin sojoji, mutane da dama kamar Ladin sun shiga mawuyacin hali, ga kuma katsewar lantarki da tsadar abinci.
Da madara ka ga jikka muke sayan ta, bai 20. Yanzu an koma madara mun saye ta 300, har da dala 40 muke sayan ta. Sukari da dala 100 ne 19 muke sayan shi, yanzu sukari ya koma 150 muke sayan shi. Ledodi komi ya ƙaru.
A cewar masana tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci tsakanin Jamhuriyar Nijar da makwabciyarta Najeriya a hukumance ta haura dala miliyan 200, yayin da kuma hulɗar kasuwanci kai tsaye tsakanin 'yan ƙasa da 'yan ƙasa ke samarwa Jamhuriyar Nijar ɗin kimanin dala biliyan 12. To amma duka waɗannan na fuskantar barazana.
To gaskiya a yanda muke ba da kuɗin kai kuɗin kan kai ka nesa ma in fara maka da kuɗin mota tun daga nan gurin zuwa bakin boda ma. To gaskiya abin sai dai ta yi.
Ita ma wata 'yar kasuwa a nan Zindar ta ce tsallakawa zuwa Najeriya domin shigo da kaya a yanzu ta zamar musu wahala.
Wataran sai ka ce ma kawai kamar ka fasa zuwa kasuwa yo babu kuɗin su duwan ɗin su sun cinye, su ma gireshi ɗin sun cinye.
Gabas da Zindar garin Difa ne mai mutane kusan 50,000 wanda shi ma ke iyakar Najeriya. A nan ma mutane na ɗanɗana kuɗarsu sakamakon rufe iyaka da Najeriya da juyin mulki ya haifar.
Vraiment, il y a une augmentation très forte des denrées alimentaires, surtout les produits alimentaires.
Farashin dukkan kayan abinci ya yi tashin gwauron zabi, ciki har da shinkafa da masara da hatsi da dai sauransu. An samu gagarumin ƙari a wannan fannin, haka ma farashin dizal. Kana lamarin ya shafi kayan da muka saba shigo da su daga Najeriya, saboda an rufe iyaka. Don haka ba za mu iya shigo da komai ba.
Est arrêté. Donc, il y a une forte augmentation des denrées alimentaires surtout.
Yayin da muka tinkari tsakiyar wannan ƙasa, mun ci karo da Agadas, birnin da har zuwa baya-bayan nan maƙetarar 'yanci rani ne ga masu son tsallakawa zuwa Libya da Algeria. To amma a wannan birnin ma da a baya aka fi sani da cibiyar fasa ƙwauri ta Afirka, tasirin rufe bodar ya shafe su. Wannan matashin da ke ƙetarar da 'yanci rani ya ce a yanzu harkar ta tsaya cik.
On ne peut pas dire que le coup d'État n'a pas eu un impact sur notre
Juyin mulkin ya yi tasiri ga aikinmu na tsallakar da mutane, domin idan iyakokin ƙasashen da ke maƙwabtaka da mu a rufe suke, to ina za su? Kaga babu inda za su je, sai dai su yi zaman su a gida. Tunda aka yi juyin mulkin nan, ba mu iya yin komai ba, jira kawai muke yi. 'Yan cirani da yawa a yanzu sun tafi sansanonin 'yan gudun hijira.
Converger vers les centres de réfugiés.
To a gaida Imam Saleh da fassarar rahoton Priya CP. To idan muka koma Najeriya, yayin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya cika kwanaki 100 da kama aiki a makon nan, 'yan ƙasar suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da naɗe-naɗen mukamai da ya yi. A ci gaba da kawo muku jerin rahotannin da muke kan cikar shugaba Tinubu kwanaki 100. A yau, Zahraddeen Lawal ya duba mana yadda 'yan ƙasar ke kallon naɗe-naɗen mukaman da ya ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Kano.
Cikin kwanaki 100 da shugaban Najeriya ya yi a karagar mulki, wasu 'yan ƙasar suna ta bayyana ra'ayoyinsu game da yadda ya raba mukaman ministoci da masu bayar da shawara da sauran mukamai, inda wasu ke kallon al'amarin ta fuskoki mabambanta kamar yanki ko kabila ko baiwa wani ɓangare mukami mai gwabi. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum.
Ni ban san wani ba, amma ni in aka ce min na lissafa ma'aikatu uku zuwa huɗu waɗanda na fi gani da muhimmanci, zan ce da ilimi, da noma, da kiwon lafiya, da harkar tsaro, kuma dukkaninsu suna arewa. Don haka a wurina ban ga wani abu da aka yi wa arewa wanda za ta koka ba. Idan cewar ƙananan ministoci sun fi yawa a arewa ne, to a nan ne kaɗai watakila za a ce an ɗan fifita kudu maso yamma, wato yankin Yarabawa, Kan sauran ƙasashen. To shi kuma sai a auna a ga kasancewar shugaban ƙasa ya fito daga yankin, mecece ribar su. Aƙalla kana buƙatar wanda in ka gaji da magana da Turanci za ka yi da yarenka.
Ita kuwa Hajiya Maryam Garba Usman, babbar darakta a cibiyar da ke rajin samar da daidaito tsakanin al'umma a Kano, kokawa ta yi da kason da aka baiwa mata.
A cikin mata guda tara da aka samu, mafi yawa daga cikinsu ƙananan ministoci suka samu na mukamai, wanda bai kai kaso 35% na tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda Najeriya ta amince a cikin ƙasashen da suka amince cewa za su tabbatar da duka wani mukamai na gwamnati, wala tarayya ko jiha ko ƙaramar hukuma, kaso 35 zai kasance mata ne. So gaskiya zan iya cewa a kaso na ministoci dai bamu kai ga gaci ba, amma muna sa rai sauran mukamai wanda ake kan bayarwa za a duba wannan a ga cewa an tabbatar da kaso 35% su kasance mata.
Alhaji Yarima Suleiman Ibrahim, shugaban majalisar masu buƙata ta musamman shiyar arewacin Najeriya, ya ce ba su da wakilci a naɗe-naɗen da aka yi.
Mu ba mu da wata makoma, domin har yanzu ba mu da wakilci a gwamnatin tarayya, kuma ba mu da wakilci wadda za mu ce yau idan muna da matsala ga wakilci. Kuma doka ya ce a ba mu a 5% a duk suna da rayu, amma ko da 1% ba mu da shi a wannan mulkin Bola Ahmed Tinubu.
Matasa da ake yi wa kirarin manyan gobe su ma sun bi sahun masu tsokaci game da mukaman da shugaba Tinubu ya bayar cikin kwanaki 100. Zaidu Ayuba Alhaji na daga cikin shugabannin matasan Arewa.
Kaso da aka baiwa matasa a naɗe-naɗen da aka yi a waɗannan kujeru ko ce mukamai da aka yi a Najeriya, matasa ba su samu abin da ya kamata a ce sun samu ba. Kuma kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba har sai lokacin da muka ga cewa fasanti, wato kason da aka baiwa matasa a naɗe-naɗen da za a yi a duk wani mukami ko wasu mukamai da za a ba da a Najeriya, ya wuce kaso 50 zuwa 55 a Najeriya. Duba da yanayin irin gudunmawar da matasa suka ba da, da kuma ita wannan gwamnati ta zo ne da wani salo wanda suke kira Renewed Hope. Najeriya za ta koma kan turbar da ya kama, bagiren da ya kama ce ta koma.
To sai dai a hirar da na yi da mai taimakawa shugaba Bola Tinubu kan harkar yaɗa labarai, Abdulaziz Abdulaziz, a baya-bayan nan, ya ce akwai naɗe-naɗen shugabannin hukumomin gwamnati da dama da ba a yi ba sai nan gaba, inda ya ce idan aka bi a sannu kowane ɓangare na Najeriya zai ji an dama da shi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To kan dai cika kwanaki 100 da shan rantsuwar a Najeriya, a jihar Kaduna ana ci gaba da musayar kalamai ne tsakanin magoya bayan gwamnatin jihar da kuma ɓangaren 'yan adawa game da kwanaki 100 da Sanata Uba Sani ya yi akan mulki. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani daga Kadunar.
Shi dai gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, a baya-bayan nan ya yi ta nanata cewa gwamnatinsa za ta tabbatar cewa ta duba kowane ɓangare ne na al'umma wajen ganin ta biya musu muradunsu. Kuma yayin da gwamnatin ke cika kwanaki 100 a kan mulki ne wasu daga cikin mukarraban gwamnan ke cewa irin ayyukan da gwamnatin ta aiwatar ba su misaltuwa. Muhammad Lawal Shehu da ake wa lakabi da Mulash shine sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kaduna.
Idan muka tsaya muka duba rage kuɗin makaranta kawai, wanda duk wani uba da ɗalibi a jihar Kaduna ya yi murna da wannan abin da muka yi. Sannan kuma idan ka duba aka zo wurin maganan likitoci, a baya an samu lokacin da
Matsalar rashin tsaro ita ce kan gaba ga dukkan matsalolin da suka dabaibace al'ummomi a arewacin Najeriya, kuma tana daga cikin matsalolin da waɗanda ke riƙe da madafun iko yanzu suka yi alƙawalin magancewa idan aka zaɓe su. Bayan da suka soma mulki ya zuwa yanzu sama da kwana 100, mazauna wasu yankunan arewa sun ce har yanzu da sake. Jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya na daga cikin yankunan da matsalar ke haddabar jama'a, musamman a kudancin jihar, kuma na zanta da wasu daga cikin mutanen yankin.
Sunana Alhaji Sule Geji Bena, Danko Wasagu Local Government, Kebbi State. Magana kwana 100 da gwamnati ta yi a saman mulki, gwamnatin tarayya, mu dai a nan yankin Danko Wasagu ta gabas, gwamnatin tarayya gaskiya ta kasa. Saboda a halin yanzu ga mun yi magana shiga kaka, ana magana shiga kaka, amma dai magana tsaro babu. Kullum mutanen nan sun tarar da mutane gona, sun kashe mutane, sun ɗauki mutane.
Sunana Salo Muhammad Bena. Babu abin da ya gudana na ɓangaren tsaro. Har yanzu akwai sauran hanya guda wadda ta rage mu muke zuwa neman abinci. Yanzu haka barayi sun mai da hanyar su ta ɗauka mutane. Ƙaulin da ta yi ta kasa akan alƙawalin da ta yi na ba da tsaro a yankinmu, babu shi. Gwamnatin tarayyar.
A jihar Sokoto ma da ke makwabtaka da jihar ta Kebbi, mutanen da ke zaune a gabashin jihar su ne suka fi shan ukubar matsalar ta 'yan bindiga. To ko sun ga tasirin alƙawalan da 'yan siyasa suka yi musu na samar da tsaro ya zuwa yanzu, kwanaki 100 bayan soma mulkin su?
Sunana Bello Alhaji Salihu Isa Alƙalawa.
Kuma ina nan a cikin garin Isa ne. Game da ita harkar tsaro, kamun ludayin gwamnatin tarayya, yadda mutane suke kallo cewa a 'yan kwanakin nan akwai abin a zo a yaba, amma dai ana buƙata a ƙara ƙoƙari, sannan a ƙara jami'an tsaro waɗanda ake tunanin za su fi ƙarfin su waɗannan 'yan ta'addan da suka dabaibaye wannan yanki namu na Sabon Birni da Isa. Su waɗannan 'yan ta'adda an san inda suke. Ya dace a ce akwai jami'an tsaro a cikin ƙauyuka inda mutane suke domin 'yan gudun hijira su koma su ciri noman da suka yi. Sannan ya dace akwai su wa'annan jami'an tsaro a cikin manyan garuruwa irin Isa da Sabon Birni da Goronyo da sauransu. Kaga ana buƙatar babu jami'an tsaro a cikin ƙauyuka, sai dai su zo su tafi. Na cikin gari ne suke zuwa ƙauyuka suna kai ɗauki idan buƙata hakan ta taso, ko sukan je surveillance.
To sai dai a wasu yankunan mazauna wuraren sun ce akwai 'yar dama, kamar yadda wani mutumin Sabon Birni Lukman ya shaida min.
Gaskiya akwai sauƙi sosai.
Na'am.
Amma dai yankin nan na Isa ne dai har yanzu akwai abubuwan da suke ta faruwa gaskiya. Gaskiya yanayin na Isa har yanzu ana ɗan da buƙatar taimako na jami'an tsaro gaskiya. Inda matsalar take dama tsakanin Shinkafi, Isa, Isa zuwa Sabon Birni.
Gwamnatin Najeriya da ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a iya cewa ta kasa magance wannan matsalar duk da alƙawuran da ta yi wa jama'a a waɗannan yankunan. Sai dai a matakin jihohi, gwamnatin jihar Sokoto ta ce ta samar da motoci ga jami'an tsaro domin taimakawa ga ayyukan samar da tsaro. Abin jira a gani ko motocin za su yi tasiri wajen sauƙaƙa matsalar ta rashin tsaro, da yake a can baya ma gwamnatoci sun yi ta baiwa jami'an tsaro motoci domin samar da tsaro, kuma kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu yadda ake buƙata. Muhammad Nasir, Muryar Amurka,